Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, ina maku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yawmul Ahad, yau dimanche ce, ranar Lahadi kenan, 21 ga wata na ainihin wato uku na musulunci, Rabiul Awwal, hijira 1447. Ya kuma yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma a 14, le 14 na biyan mois Septembre, miladiya 2025. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, muna muku fata alkhairi. Duk duniyar da kuke, musamman ma 'yan Nijar na cikin gida da na waje. Ina tahe da bayanunuka guda biyu, wanda kuma ƙarfin gwiwa na bisa ga abubuwan da muke gabatarsuwa dare da rana na addu'o'i. Na farko, al'amarin damana. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Mun gode ma Allah, tabbaci haƙiƙa akwai damana mai albarka a ƙasar Nijar. Domin duk inda ka zagaya cikin Nijar, za ka ga ko'ina an samu damana mai kyau. Wani wuri an ci hatsi, wani wuri hatsi na kanu da sauran abubuwa, har wake ma duka an ci. In nace an ci, ni ina daga cikin waɗanda na ga haka, an kawo jimbiri a gidana, an kawo wake a gidana na bana. To kaga alhamdulillahi kenan. A jiya samedi 13 ga watan September, tun daga dare bayan sallar lisha'i aka yi ta malala ruwa a cikin garin Tawa, kamar yadda aka ba mu labari, domin babu ni gida. Aka ce ana ta ruwa har yau ɗin nan, yanzu haka bayanin nan da nake yi, wajen ƙarfe 10 na sahe an ce ana ca ana malka tun jiya da dare. Mutanen da suka ba mu labari da ke cikin garin Tawa suka ce wanda dai aka ruwa bana ba a taɓa irin na jiya ɗin ba. To Allah ya sanya musu albarka, kuma Allah ya sa su zama masu albarka ga al'umma. Kiran da muke yi shine ku ƙara ƙaimi wajen addu'a. Wallahi addu'an nan kar ku ɗauke ta wasa. Matsayinka musulmi, idan kana roƙon Allah kana addu'a, akwai ɗayan abubuwa guda uku tare da kai, tare da ni, tare da shi, tare da ita. Na farko, Allah zai karɓa maka addu'a ka ya biya maka buƙata. Na biyu, Allah zai amshi addu'arka sai ya aje maka ladan wannan addu'a sai gobe alƙiyama ya saka maka. Na uku, Allah zai sanya wannan addu'a taka da kake yi ta alkhairi ta kasance ita ce wato matunkuɗi na sharri ko bala'i da ya tinkaro ka, wato wanda babu shakka sai ya same ka. To amma sakamakon addu'ar da kake yi, sai Allah ya sa wannan addu'a taka sai ya tunkuɗe wannan bala'i. Misali, a ce wata fitina za ta same ka, ko wani hatsari, ko wata hasara da dukiya, ko hasara cikin iyali, misali wata bala'i. To addu'an nan da kake yi sai Allah ya sa ta ya tunkuɗe wannan bala'i. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba yanda za ka yin addu'a sai ka samu ɗaya daga cikin abubuwa guda uku, matuƙar kai cikakken musulmi na.
To muna ganin buƙata ga ta nan tana biya tun daga mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, Général d'Armée, Président de la République du Niger, ya hau karagar mulkin ƙasar Nijar, ake ganin haske tun daga bara bana, ruwa masu albarka, abinci mai albarka, yanayi mai kyau wanda mun katar da kakannin nan mu a kansa. Ƙasa ta ɗauki kyawu. Wannan ya nuna maka cewa ana karɓar addu'arku. Maƙiyan Allah, maƙiyan ƙasar Nijar, turawan mulkin mallaka da munafukai 'yan siyasa da azzalumai karnan farauta su, Allah ya durƙusashe su, ya turmuza hantunansu ga ƙasa, sun ƙasƙanta, duniya ta gane su. Saboda imaninku da Allah da addu'ar da kuke gabatar suwa dare da rana. Da haka shine nake ƙara tunatar da ku cewa ku ci gaba da addu'a, kar ku zub da makamman faɗa. Allah ya sabkan muna da alkhairi a ƙasar Nijar. Wannan abinci mai albarka da muke gani a kowane yanki na Nijar, Allah ya sa ya kai lafiya a ci amfaninsa. Kuma wannan mulki mai albarka na Majalisar Ceton Ƙasa CNSP, wanda yake ƙoƙarin ɗebe muna kitse daga cikin wuta, mu ci gaba da addu'a, Allah ya tsare muna shi. Allah ya taimake su, Allah ya ƙarfafe su, Allah ya kare muna su daga sharrin masu sharri, turawan mulkin mallaka da munafukai 'yan siyasa. Duk wanda ya shigo Nijar, wallahi in dai ba shi kan Abdullahi ibn Ubay ibn Salul kake ba, ra'asul munafiqun, shugaban munafukan duniya, in dai ba shi kan shi kake ba, wallahi tallahi in ka shigo Nijar ka san da Nijar ta canza. Kai da kanka ka san da Nijar ta canza. To abin da nake so in faɗan muku ƴan uwana musulmi da cikakken yaƙini, wallahi tallahi kunne na jakkai na baya. Da haka mu kiran da muke muku dare da rana shine ku dage ku ci gaba da yi ma waɗannan shugabanni addu'a, ku ci gaba da yi ma ƙasar ku addu'a, kuma ku ci gaba da gwagwarmaya da kare martaba ta addinin ku da ƙasar ku. Duk wanda yake so ya cutar da ku, babu zage-zage, babu lalakkun magunguna, babu ƙazahi, ku hito ku kare martaba addinin ku da ƙasar ku. Wannan ba laifi ne ba a musulunci. Ana fahimta? Saboda haka wannan shine tunatarwar da za na yi muku, musamman ma 'yan Nijar waɗanda a ƙasar waje. Abinci dai kam akwai shi cikin Nijar, noma ya yi kyau. Mu ga nauna mun zagaya wuri daban-daban cikin Nijar mun gani noma ya yi kyau, masha Allahu, kuma abinci ya sabka. Sa'annan kuma ga abinci da sauƙi wanda ba a taɓa yi ba shekaru aru-aru a Nijar. Ga kaka za ta zakkuwa, ga abinci da sauƙi, ba a taɓa yi ba shekaru. Ni dai ban san adadin shekaru ba, tun ina yaro marabina da inga irin haka nan, ga kaka ta zaka, ga kuma abinci har yanzu shi nan da sauƙin shi. Tun ina yaro, mutumin da koyar ba shekara 45 bai sama ga shekara 20 baka taɓa ganin haka nan ba, wallahi ka san da cewa akwai iko Allah. Saboda haka Allah ka taimaki mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, Allah ka ƙarfafe sa, Allah ka tsare mu shi, Allah ka kiyaye mu shi, Allah ka buwayar da shi, Allah ka taimake shi da taimakonka, Allah ka shiga a cikin al'amuransa, Allah ka shige masa gaba a cikin waɗannan al'amurra na jagorancin ƙasar Nijar. Allah kakkabarsa da iyawarsa. Bi rahmatika ya arhamar rahimin ya hayyu ya qayyum ya zal jalali wal ikram. Muna da shugabanni daban-daban a ƙasar Nijar, tun daga mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani har zakwa Firayim Minister Muhammad Ali Lamine Zeine. Allah ka taimake su, Allah ka karfafe su, Allah ka tsare mu shi. Muna da ministrorinmu na Nijar gaba ɗaya, Allah ka taimake su, Allah ka karfafe su, Allah ka tsare mu su. Muna da gubernar gubernar na jihohin Nijar gaba ɗaya, Allah ka taimake su, Allah ka karfafe su, Allah ka tsare mu su da tsarewarka. Muna da conseiller consultatif pour la refondation, tun daga shugaba Dr. Mahmudu Haruna Jangire da mambur na conseil consultatif gaba ɗaya, Allah ka taimake su, Allah ka karfafe su, Allah ka tsare mu su. Muna da AD AD na jihohin Nijar gaba ɗaya, Allah ka taimake su, Allah ka karfafe su, Allah ka tsare mu su. Muna da préfet préfet na jihohin Nijar gaba ɗaya, Allah ka taimake su, Allah ka karfafe su, Allah ka tsare mu su. Muna da sarakan gargajiya, uwaya al'umma, suna matuƙar ƙoƙari wajen kawo wa maslaha da ci gaban ƙasar Nijar. Allah ka taimake su, Allah ka karfafe su, Allah ka tsare mu su.
Tun daga babban matsayi har ƙaramin matsayi a ƙasar Nijar, Allah ka tsare su, Allah ka taimake su, Allah ka ƙarfafe su. Manoma, Allah ya ƙaro ruwa masu albarka. Manoma, Allah ya kore dukkan abin da yake bala'i da musiba da yake lalata abinci. Manoma, Allah ya taimake mu da rahamarsa gaba ɗaya. Allah ka taimaki ƙasar Nijar, Allah ka buwayar da ƙasar Nijar, Allah ka bunƙasar da arzikin ƙasar Nijar, Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar, arzikinka da rahamarka da jinƙanka da tausayinka da abinci mai albarka da ruwan sama masu albarka da zaman lafiya da kwanciyar hankali da lumana, Allah ka zumbugo su a ƙasarmu ta Nijar. Uƙuba da azaba da bala'i da talauci da musiba da yuwa da fari da rashin lafiya da rashin zama lafiya, Allah ka nisantar da su daga ƙasarmu ta Nijar. Bi rahmatika ya arhamar rahimin ya hayyu ya qayyum ya zal jalali wal ikram. Sozawanmu na cikin gida da na waje, dukkan inda portar yake, Allah ka taimake su, Allah ka karfafe su, Allah ka ba su nasara akan makiya, Allah ka tsare mu su, Allah ka ci gaba da ba su nasara, Allah ka ci gaba da ba su nasara. Waɗanda suka rasa rayukansu a cikin wannan gumurzu, Allah ka sa su yi shahada.